Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Zemon Home. Yau kuma ga mu ɗauke da sabo kuma ƙayataccen labari mai suna Bahagon Layi na marubuciya Hassana ɗan Larabawa. Wanda ni Mama Aslam zan ringa karanto muku. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin mai labarin namu ya ƙunsa. A sha sauraro lafiya. Bahagon Layi kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin ƙaramin tsakar gidan mata ne a zaune, surute da shewa su kawai ke tashi kamar za su fasa gidan don hargowa. Ga gyaɗa maro-maro da tubus-tubus baje a gaban su, sai ɓarewa suke suna jefa a bakunan su. Zagaye suke da Harira mai kitso wadda take kitse kan wata yarinya da bata fi shekara 8 zuwa 9 ba. Hirarsu ta katse a lokacin da suka ji yarinyar ta fasa kuka saboda azababban rankwashin da Harira ta zuba mata a tsakiyar kanta. Duk suka mayar da hankalin su kan Harira da take kumfar baki ta wa yarinyar nan masifa tare da matse kanta a tsakanin cinyoyinta. Ke dan ubanki, zaki tsaya na ƙarasa miki kitson nan ko sai na ƙara zuba miki rankwashin ne da zaki ga kwakwalwar kanki na yarari a ƙasa? Tunda kika zo na ce miki ki bari ne miki zane, amma kika ce kwando kike so. Don haka tilas ki sa kanki tsakanin cinyoyina in kina son kitson ki ya kyawu. In banda ni ma waye zai taɓa wannan kan da sunan kitso? Aikin banza kawai. Kai duk gunji da almajiran ƙeya, billahi lazi kika sake ɗagowa ban gama ba. Idan na zuba miki dundu fes zan burma miki gadon bayan ki. Ta ƙara matsayi kan yarinyar sosai tsakanin cinyoyinta tana ta bala'i da masifa. Yayin da yarinyar ke ta kuka hawaye shaɓe-shaɓe don azabar da take ji. Ba kuma komai ke sa ta mutsu mutsu ba sai azabar wari da ɗoyin da ya addabe ta. Ta saka kanta a cinyar Harira. Sai wani masifaffen wari ya daki hancinta, ta rasa wani irin wari ne haka yake tasowa. Ita dai ba za ta ce warin tusa ba ne ba tunda bata ji ƙararta ba. Haka nan ba za ta ce warin kashi ba ne ba tunda Harira babba ce, balle a ce kashi ta a zaune. Gaba ɗaya warin ya damu hancinta har cikinta ya fara ya ciwo da kumburi saboda warin. Habiba ce ta hure gyaɗa da ta ɓare a hannunta ta cilla bakinta ta taune, sannan ta kalli Harira ta ce, gaskiya Harira ke azzaluma ce. Haka kawai sai da yarinyar mutane kike yi don ta zo kitso wajen ki. Kin matse mata fuska, ta yaya ba za ta so ɗagowa ba don ta shaƙi iskar rabbana ba? Wallahi ina ganin ƙoƙarin mutanen nan, mutanen layin nan da unguwan nan da suke tura 'ya'yansu da sunan ki musu kitso. Ba su san azabar da kike gana wa 'ya'ya ba ne ba. Idan ni ce kika yi wa yara na haka, ai kotu ce za ta raba ni da ke. Wannan rankwashi da kike mata, idan tsautsaye gifta kika lotsa mata maɗiga fa. Zahra'u ta ƙwace da dariya tana tattaro ɓawon gabanta tana cewa, kin san ko Habiba, har na hango idanuwan Harira gaban kuliya manta sabo. Wai ni da Gwagwalada. Shafa'at ta karɓe zancen da cewa, ni fa ban ga laifin Harira ba. Ai tana ma ƙoƙari wallahi wajen kama kan yaran unguwan nan da layin nan. Yawancin su kan nasu a diddige yake, ga tsinannen amosani da kwarkwata. Amma haka take daurewa ta kitse musu kai. Duk yawanci yaran ita ce sula fito musu da gashin kansu. Diddigerwar kai sai ta sayar da ita ta fito musu da shi. Ko kuma ta kirarinta ne, wato Hariratu mayyar gunji. Duka suka kwashe da dariya suna kallon Harira ta kammala wa yarinyar kitson tana soke kibiyar a gefen kunnenta. Ta samu daidai ƙeyar yarinyar da ta kame tsaf don har wani ja ta don kamuwa. Ta sai da hannunta ta dalla mata wani shegen dundu mai shiga kwanya. A zabar yarinyar ta ɗago kanta tana zillo saboda yadda dukan ya shige ta sosai. Ta kai hannunta tana murza ƙeyar, hawaye na sulalowa a idanuwanta. Harira ta kwashe dariya har da riƙe ciki tana kallon yarinya. Ta dubi matan da ke zaune a tsakar gidan ta ce, dala kwalle min goshin Samiha yayi wani rantalele kamar goshin jirgi. Wai dan ma kitson ya rufe goshin kenan. Kai gaskiya raina Allah ya miki baiwar gingime man goshi. Kina fama da rankwalelan kai kenan. Ta kuma fashewa da dariya, matan na taya ta. Suna kallon goshin Samiha da yake ta kyallin man kitso yana shining. Samiha ta share hawayenta ta miƙe ta ɗaura ɗan kwalinta don tafiya gida. Ta ɗauki man kitson ta fice daga gidan da sauri don ciwon da cikin take mata ya ishe ta haka. Suka bi ta da kallo suna dariya yayin da Habiba ke cewa, wannan yare idan har goshinki na arziki ne, mijin da zaki aura ya more, domin dai zai dangwali arzikin goshinki tabbas. In kuma goshin tsiya ne ya shiga uku ba, cewar Zahra'u tana matsawa gaban Harira, sannan ta ci gaba da magana tana kallon Harira ta ce, yi min shiru Harira, amma gaskiya yi min shiku Harira, amma gaskiya karki matse ni, karki matse min kai domin ni ba yarinya bace ba. Wallahi kika matse ni ba zan ji kunyar gasa miki cizo a cinya ba. Ba dan Kasim ya ce yana son ganin shi ko a kaina ba, wallahi da zane kawai zaki min na huta. Harira ta kyalkyale da dariya ta ce, au, wai shi nan Kasimin har ya sanya zaɓi kitson da zaki dan ya gani ya ji daɗi. Ina ganin shi sun muka sauni, ashe shi ma ƙwallon shege ne. Wallahi Zara'u idan na fita na haɗu da shi a hanya Sai da gan shi sululuf yana tafiya yana miƙa wuya mabayyani. Na zaci ko hannu kika saka masa a baki ma ba zai gatsa ba. Zara'u ta dallawa Harira harara sannan ta murguɗa baki ta ce, amma Harira baki da mutunci wallahi, mijin na ne ƙwallon shege. Ke yanzu idan na zagi Sunusi zaki ji daɗi kenan? Ke ce kike kallon mijina sahoran, amma wallahi lamba ɗaya ne. Wannan maganin fa da kuka saya a wajen dillaliya da na saya na gwada, kin ga yadda Kasimu ya ruɗe kuwa? Abin da bai taɓa yi ba ma jiya sai da ya min shi wallahi. Dukkan suka zaburo wajen haɗa baki suna tambayar ta. Me yayi miki? Ta wani juya idanu tana fari ta ce, wallahi har kiɗan ƙwarya yayi mini. Suka kalli juna da mamaki. Habiba ta hanzarin cewa, kiɗan ƙwarya kuma? Da me yayi kiɗan ƙwaryar Zahra'u? Ta kwashe dariya tana turo ɗan kwalinta gaban goshi sannan ta sake yin fari da idanu ta ce, da mazaunai na mana, ai kamar kalangu ko ƙwarya haka ya dinga buga kiɗa da hannuwansa a mazaunai na yana rera min waƙa saboda tsabar zaucewa. Me ko za su yi in ba dariya ba? Harira har da faɗuwa daga kan kujerar kitsanta don dariya. Wai kiɗan ƙwarya da ɗuwawu. Kai gaskiya ya kamata su ma su sayi maganin nan ko sa zauta mazajen nasu kamar yadda Zara'u ta zauta Kasimu. Sai Shafa'atu ce ta daidaici tsakiyar bayan Habiban ta ɗirma mata shegen dundu tana faɗin luf luf luf. Habiba ta sufa ta miƙe ta hauro ruwa a randar Harira ta kafa kai tana kwankwada, sai da ta gama sha sannan tarin ya tsagaita har da hawaye a idanunta na dariyar mugunta. Sannan ta fuskanci Shafa'atu ta galla mata harara ta ce, in baki mugunta ba ta ya za a san ki Aminiya Harira ce? Ni jaririya ce da zaki ɗuma min dundu kina wani lub lub? Mugunta kawai ke damin ki Shafa, kuma Allah ba bashi kika ɗauka sai na rama. Shafa'atu ta yi dariya ta ce, sai dai ki rame, daga taimako sai ki hau sababi, dan na sani na ƙyale ki ne da na sani na ƙyale ki kawai da ƙwarewar ki, wallahi sai dai ki je ki a kabari dan zaki iya zarcewa daga wannan ƙwarewar. Habiba ta zaro idanuwa tana riƙe bakinta. Za ta yi magana kenan Zara'u ta riga ta. Don Allah ni dai Harira ki min kitson nan dan gaskiya na fara jin yunwa, gashi ko ce fa ne ba mu je mun yi ba. Yauwa yau me za mu dafa ne? Cewar Habiba tana neman wurin zama. Shafa'atu ta ce, kawai mu yi dan malele don sha'awar cin manja da yaji nake. Zara'u ta matsa jikin Harira ta damƙi kanta ta fara tsagar kitson sannan ta ce, ai ko mun daɗe ba mu yi ba, tun ranar da aka yi har garin zubawa ya ƙona Saratu a ƙafa. Don Allah ya yi mu samu mu warɓe shi. Wai na Saratun ma yau shiru bata shigo ba. Harira ta tambaya tana kallon su. Habiba ta ce, da zan kullo gidana na ganta tana leƙen da ta saba, tana hango ni ta ya fito ne, shine da naje take gaya mini wai Salisu ne baya jin daɗi yana kwance ya kifta ba za ta samu damar fitowa ba. Yanzu ma da take leƙe bacci ne ya kwashe shi, amma wai duk abin da muka dafa a kai mata nata rabon. Allah sarki Saratu yau ba sakewa. Yadda rumfarta take tsukakkiya ga Salisu kuma jibgege yayi shame shame. Yaya za ta yi? Wallahi idan ni ce duk wucewar da zan yi sai na daidaici muƙamuƙinka zan take a matsayin ban gani ba, ko in samu zundume min kumatun nan naka na bi ta kai in ji Harira da ke wa Zahra'u kitso. Har ta kammala na gaban saboda tana da sauri. Duk suka yi dariya yayin da Harira ta fisgo kafaɗar Zahra'u tana cewa, sai ki jiyo mu ƙarasa na bayan malama. Ta juya tana tsaki sannan ta ce, Harira ina jaddada miki kar ki matse mini kai a cinye ki wallahi. Ki da Allah malama sai na matse din. Wannan laki ba biya na kike ba, sai wani sharadi kike kafa mini, na rantse da Allah kika ishe ni ba zan ƙarasa ba, sai dai ki kwana da rabin kai a tsefe. Idan ya so Kasimu ya ƙarasa miki dan ba wahala zai masa ba tunda har ya ƙware a kiɗan ƙwarya da ɗuwawu. Zara'u ta yi tsaki tana kife kanta kan cinyar Harira. Da wani mugun sauri ta ɗago tana toshe hancinta. Ta harara Harira ta ce, kin ji jiki wallahi, ba ki da aiki sai tusa. Har wani makaki take yi wallahi kamar na yi amai. Duk suka kwashe dariya yayin da Harira ke rantsuwa wallahi ba tusa ta yi ba. Zahra'u ta ce, wai idan ba tusa kika ba me yake wari haka a tsakanin cinyoyinki? Kin ji warin kuwa Harira? Wani gumus yadda kika san ana kwasar turai. Habiba ta ce, ku kuka sani ko hedikwata ce yake take hamami da samami? Ai kun san Harira bata damu da wajen ba, bata damu da ta gyara shi ba, shi yasa duk yaron da ta kifa wa kai a cinyarta yayi ta mutsu mutsu, ashe warin ke addabar su. Gaskiya Harira ki canja hali, duk din da yake samu na kitso ai ko dan biski na 500 kya saya ki dinga tsaftace gurin. Ba daɗi Sunusi ya kai wa gurin ziyara ya ci karo da ɗoyi da samami. Harira ta taɓe baki tana hura hanci cikin basarwa ta share magana ba tare da ta tanka ba. Kawai sai ta miƙe tana sababi tana hararar Zahra'u. Kin san Allah ba zan ƙarasa miki kitson ba tunda iskanci ne abin naki. Tafi Habiba ko Kasimu sa yi miki. Wadda ta ga dama a cikin ku ta tashi mu je mu wuce fa nan. Tunda akwai ragowar tsaki ba sai mun sayo ba. Wadda take da manja ta ɗauko a gidanta. Ni dai ina da yaji. Idan ya so mu je gun Dan da maso mu siyo tumatir da albasa kawai. Duk suka miƙe, Zara'u ta ɗaure kanta da ba a kammala kitsewa ba. Shafa'atu ta fara magana da cewa, yadda rana take yanzu gun ɗan da maso a cike yake da yara wallahi. Ko kawai mu je titi mu sayo. Habiba ta zaro idanu ta ce, tab ijan, wallahi ba za mu fita titi ba. Kin fa san Baba Lolo yana shagon sa na aski. Idan ya gani a titi ban tambaye shi ba, ai na banu. Kawai mu je gun ɗan damasan, kayan shi ma ya fi arha da kyau. Idan muka ga da cikowa ba sai mu yi abin da aka saba ba. In ji Habiba kenan tana zura hijabinta da ta rataye akan igiyar shanyar Harira. Tana dire maganar ta Zara'u ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, ai ko dai gara ya abin da aka saba din, amma don Allah yau ku bar ni, ni zan muntsini ɗan damaso ko ne masa cakulkuli. Ni ma da yau na ji abin da kuke ji idan kun muntsine shi. Sai suka saka takalman suka yi hanyar soro suna dariya. Shafa'at ta ce da Zara'u, ke wallahi ɗan damaso yanzu ya kile, baya bari a muntsine shi. Kina kai mai muntsili ko cakulkuli zai sa gwiwa hannunsa ya kule ki. Don haka in kika muntsine shi ya kai miki mangari tsaf zai zubar miki da haƙoran gaba. Ƙarshe kuma me zaki gaya wa Kasimu? Wallahi kuma cas duk soyayya da kuke da Kasimu kina ganin kin mallake shi zai iya ƙaro aure, don ban ga ta yadda zai zauna da ke babu da ke da baki da wawulo ba. Suka kuma kwashewa dariya kamar mahaukata sabon kamu tsabar shakkencin da suke. Zara'u ta kai wa Shafa duka tana cewa, amma Allah ya tsakanina da ke Shafa, insha Allah kafin a ƙaro mana amarya ke Kamilu zai fare wa amarya. Dai lokacin suka fito waje, kowace ta kalli gidanta da ke kulle, sannan suka dubi gidan Saratu da yake a buɗe, an ɗan sakayo ƙofar. Sai ragowar ɗaya gida da ba a tare ba shi ma a kulle. Amma an ce sati mai zuwa za a kawo ta amarya ciki, shi yasa suke ta ɗokin zuwanta, a ganin su za su ƙara yawa su zama su shida. Rukunin gidajen a layin guda shida ne, na wani mai kuɗi ne wai shi Alhaji Ibrahim. Yakan gina gidaje ya saka 'yan haya, gidajen ba su da girma sosai. Duk dai suna da tsayi kuma guda shida ne a jere reras. Harira da mijinta Sunusi guda ɗaya, Habiba da mijinta Baba Lolo guda ɗaya, Zara'u da mijinta Kasimu guda ɗaya, Shafa'atu da mijinta Kamilu su ma guda ɗaya, sai Saratu da mijinta Salisu su ma guda ɗaya, sai kuma ragowar ɗaya da wani satin za a tare a cikinsa. Dukansu babu wadda ta cika shekara ɗaya a gidan miji, illa Harira da take shekara ta biyu, shi yasa duk unguwar an fi saninta akan sauran, musamman da ya kasance tana kitso, kuma kusan duk 'yan unguwar ita ce take musu kitso. Gidanta ya kasance wajen dabdalan mata da gulmace-gulmace. Haka nan Harira ba ta taɓa haihuwa ba, su ma ɗin Shafa'atu da Zara'u ne kawai masu ƙaramin ciki. An saka wa layin suna Bahagon Layi ne saboda yadda layin ya yi ƙaurin suna wajen tattara mata marasa kamun kai da shashanci, tamkar ba matan aure ba. Inda kuma ka shiga a unguwar zaka tarar ana zindan su da maganar su akan rashin kamun kansu, tamkar wasu mahaukata ko jahilai marasa ilimi. Wannan kenan. To da gudu Samiya ta shiga gidansa ta cile da roban man kitson da ke hannunta, ta bakin rijiya ta tsuguna ta fara sheƙa wani irin amai kamar hanjin cikinta zai fito. Ummanta da ke tsintar shinkafa ta fatali da farantin ta miƙe ta zabura ta nufi ‘yarta kamar za ta kifa. Ta tsuguna gefen Samiya ta ɗago ta bayan ta kammala yin aman. Hankalinta a tashi ta dubi ‘yar tata da ta galabaita, sai gobe take ga hannuwanta dafe da cikinta tana yamutsa fuska, hawa yana gangarowa daga idanuwanta. Buta ta janyo ta tsiyaye ruwan a ciki ta ɗauraye wa Samiyar bakinta. Sannan ta kora aman zuwa rariya, daga nan ta ja ta zuwa kan tabarmar da ke shimfiɗe a tsakar gida. Suka zauna tana ta zabga mata sannu. Da ƙyar Samiya ta amsa, sannan ta zame kan cinyar ummanta ta kwanta tana nishi. Umma ta juyo da fuskarta tana kallon ta cikin damuwa ta ce, Samiya, lafiyar ki kuwa? Me ya same ki kika yi amai? Wani abin kika ci a gidan kitson? Hawaye kuma gangaro wa Samiya, ta sa hannuwanta tana gogewa cikin shishshekar kuka ta ce, gaskiya umma ni ba zan kuma zuwa gidan Harira kitso ba daga yau. Gara na koma gidan Suwaiba ta ci gaba da yi mini kwai. Ci gaba da yi mini kawai. Umma ta dan zaro idanuwanta sannan ta girgiza kai ta ce, ba zai yiwu ba Samiya, kina ganin yadda kanki ya lalace a hannun Suwaiba fa? Amma fa duba ki ga yadda Harira ta miki kitson kanki ya fara kyawu, yana tsawo yana gyaruwa. Duk wani guji da kike da shi Harira ta kame shi, ba ta barin shi ko da kaɗan ne. Dubi fa yanzu ki gani. Ta zame dan kwalin kan Samiya tana kallon kitson, sannan ta ci gaba da magana da cewa, kalle da kanki ya kyawu sosai, ko na gunji ta shigar da shi. Sunkuya ki na ga ƙeyar taki. Ta dukar da kan Samiya tana duba ƙeyar tata. Da sauri ta ɗago cikin tashin hankali ganin wani zabgegen shati a ƙeyar Samiya. Yayi bala'in ja, ƙeyar hawa wani kumbura ta. Hannu ta kai gurin tana shafawa yayin da Samiya ta yi zillo tana faɗin, wash umma, da na taɓawa da zafi wallahi. Ke Samiya, me ya cije ki haka a ƙeyar ki? Kin ga yadda gun yayi ja kuwa? Ya daɗe? Umma ta tambaye ta tana zara idanu. Samiya ta fashe da kuka, cikin kukan ta fara magana. Wallahi umma, shi yasa nace miki na daina zuwa kitso gidan Harira. Ita ce fita daga yi mini kitso ta tsaci kiyata ta lafta min ɗaɗo. Allah umma, Harira muguwa ce. Harira ce ta da keki? To me kika yi mata haka Samiya? Umma ta tambaye ta cike da al'ajabi.
Miya ta shiru tana kuka ta ƙi magana har sai da Umma ta daka mata tsawa tukunna ta ce. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.